Gaskiya ba zai yi.
To yallaɓai, ga babbar takardar izini nan a jikinka. Wannan uniform ɗin da ka sa, ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
To yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa mu shiga sai mu je.
Kai ba kai da hankali, baka san abin da kake yi ba. An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki. To ba zai yi ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan ba. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, mu kai a gida.
To kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cin burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma sa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in ce kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
Hakan ya yi.
Hakan ya yi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambaye ki zami ina dan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka, sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya kalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiran ka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawa. Tunda babu maganar aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Ya iyali?
Lafiya, alhamdulillah.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ji akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, Magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sana'a ce a zubar da ciki a cikin gidana, wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ba wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
Shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana abu.
Eh. Shikenan. A huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.
Yawa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa, tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa, ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Mai yaudara ka daina.
Gaskiya abin da nake so da ku,
Dan kana da baya.
wannan tafiyar da za mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi. Kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harka.
Mai yaudara ka daina.
Ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
Dan kana
Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ta a tafiyar. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan.
Matafiya ne.
Kai, da Allah.
Matafiya, matafiya, matafiya.
Kai, da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A dan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani, yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A dan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga dan jirgita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Tafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna.